A kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau da yi muna Lahadi ne 20 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Oktoba na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo OON, babban malami a tsangen nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Nasir Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akram kalam, sai ya sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yau kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin da kuka aiko mana, inda tambaya ta farko ta zo daga wanda yake cewa malam shi likita ne yana aiki a ƙasar Birtaniya, kuma wasu lokutan ana buƙatar su sanya hannu ko kuma sa hannun likita wajen ƙone gawa. Shi ne ke cewa dan Allah malam, menene hukuncin sanya hannun su a wajen su?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san ko da a ƙasashen yamma, ƙasashen Turai, musulmi sukan karɓi gawawwakinsu su binne, ba wai kowane mutum ake ƙonawa ba. Yawanci waɗanda suke ƙona masu sai masu ƙona gawar, su kuma wannan zaka samu ba musulmi ba ne. Haka dan ka sa hannu akan gawar wani wanda ba musulmi ba da izinin waɗanda su suke da haƙƙin gawar, sun je sun ƙona gawar su, ba ka da wani laifi a nan. Daman abin da aka hana shi ne a ƙona gawar musulmi. Gawar musulmi in ya zanto musulmi ne kuma danginsa misali a ce ba musulmi ba ne, kuma sun dage akan sai an sa musu hannu, kuma ya zanto ba ka da wata mafita sai ka sa musu hannu, anan ina fatan ya zanto ba ka da laifi a ciki, saboda wani abu ne da ba zaɓinka ba, ko ka ƙi sa hannu ko ka sa hannu ko ƙi sa hannu, za a sa musu hannun su je su ƙona gawar, kuma kai daga baya kuma ka ceto. Wannan insha Allah ka sa hannun ka yi istighfari. Amma yawanci dai musulmi sukan binne gawawwakin su ne, ba ƙona suke ba. Wanda kuma suke ake ƙona wannan ba musulmi ba, wannan kuma babu wani laifi a kanka dan wani wanda ba musulmi ba an ƙona shi.
To sai wannan take cewa dan Allah malam, menene hukuncin mace ta yi aski kamar ta ɗan rage gashin kanta idan ya yi tsawo da yawa, ba wai aski irin na maza ba?
Babu laifi idan ya zanto ya yi tsawo yana wahalar da ita wajen tsaftace shi ko yana saka hana ta sukuni, babu laifi don ta rage shi. Abinda ba a yadda ba shine ta aske shi kamar yadda namiji zai aske, ko ta yi askin da za ta yi kama da maza. Wannan shine ya zan haramu. Amma duk wani abin da zai cutar, yawansa zai cutar, ya halatta a rage. Kamar yanzu gira da aka haramta a yi gyaranta, aka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci waɗanda suke almutanammisat, wato masu gyara girarsu, matan da suke gyaran gira ɗin nan a aske ta. Annabi ya ce Allah ya la'ance su ko ya la'ance su. To ko ita kanta giran in ya zanto gashin yana yayi yawan da zai riƙa shiga ido misali, kaga wannan rage shi saboda a kaucewa cutarwarsa, wannan babu laifi. To haka nan duka wani abin da zai cutar in yayi yawa, to babu laifi a rage shi. Haka in mace gashin ta yayi yawa, da zanto tsaftarsa tana mata wahala sosai, ko kuma tana yana matsa mata wajen yana hana ta sukuni, babu laifi don ta rage wadda ba za ta zama kamar namiji ba.
To sai mai saƙon nan ke cewa menene hukuncin matar aure ta je makarantar Islamiyya, domin ya ji wani malami na cewar haramun ne haka?
To ban san wani malami ne zai ce haramun ne zuwa neman ilimin musulunci ga ya mace ba. Haramun ne ta je ta yi karatun Alkur'ani, ko haramun ne ta je a karantar da ita sira Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko haramun ne a karanta mata, a karantar da ita hukunce-hukuncen ibadu daga sallah, tsarki, sallah da sauran abubuwan da suka lazumce ta. Ban san wani malami ne zai ce haramun ba ne. Taƙila mai cewa haramun ne zai ce saboda masu karantarwar akwai maza ko kuma maza ne, da haka bai halatta ta je ta yi karatu ba, Saboda maza za su karantar da ita. To shi ma ban san ina ya samu cewa maza ba sa karantar da mata ba, yayin da ya zama akwai shiga mai kyau da kuma amincewa daga wani abin da yake fitina. Babu inda aka haramta wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama mata sun zo sun same shi suka ce, ya Rasulullahi, maza sun janye mana kai. Wato saboda yawancin lokutansa duk yana tare da maza, mata kuma suna gidajensu, ba fitowa suke su zo masallaci ko su zauna ba kamar yadda annabi yake zama da maza. Saboda suka aiko wata ta ce, ya Rasulullahi, maza sun janye mana kai, ka sa mana wata rana mu ma da za ka koyar da mu. Ya sa musu wata rana a gidan ɗaya daga cikinsu ya je yana karantar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin in aka yi sallar idi ya yi huɗuba ga maza, yakan kuma ɗauki Bilal su je inda mata suke, nan ma ya musu tasu huɗubar, ya musu nasu wa'azin. Saboda wancan lokaci ba amsa kowa, ba abin da zai wato sa sautin ya game ya je ko ina. Don haka akwai buƙatar yadda maza suka samu ilimi, su ma mata su samu wannan ilimin. Don haka cewa mace kar ta je makaranta saboda namiji zai koyar da ita, wannan ma baya da wani, amma da ta yada ta je kasuwa. A lokacin da zai haramta mata zuwa makaranta, ba zai kuma hana ta zuwa kasuwa ba. Kasuwan nan za ta yi mu'amala da maza ne wajen sayan abin da za ta saya, magana za ta yi musu, su ma magana za su yi mata. To kaga wannan babu shakka akwai wato kifewar tunani da rashin sanin ƙa'idoji na addinin musulunci. Ilimin neman ilimin farilla, neman ilimin ainihi wajibi ne akan ɗa namiji da mace. Babu kuma wanda za a yi masa uzuri ya zauna yana da damar ya nemi ilimi da zai sanya zai bauta Allah ya ƙi zuwa bautar Allah. A haka ka hana ta je ta yi karatu, ka ce saboda namiji ne zai koya mata, amma kuma za ta je asibiti wurin namiji ne zai duba ta, za ta je ya ce ai larura ce, amma shi sanin Allah da bautar Allah duk bai zama larura a gunsa ba. Za ta je kasuwa ta yi sai kaya a gun namiji, su yi ciniki, ta taya, ya ce a'a, ya ce kaza, ta ce kaza, duk wannan bai zama laifi ba sai wajen karatu. Saka wannan maganar a da can aka riƙa yin ta, amma yanzu na san da yawa daga cikin mutane sun fahimci cewa ilimin mace ya daidai yake da ilimin namiji, kuma ya fi shi muhimmanci, saboda ita za ta kula da yaro, za ta koyar da shi. Tarihi da yawa muke karantawa na malamai manya, sai kan an ce sun yi fara karatu wajen iyayensu mata, sun sauke Alkur'ani a hannunsu, sun karanta wasu littattafan ilimi a hannunsu tun kafin ma su je gaban namiji su yi karatu. Kaga ashe ilimin mace yana da muhimmanci sosai.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, mutum ne ya auri mace amma kuma ba ta amsar umarni daga wurin kowa sai mahaifanta, saboda haka kullum tana gidansu. Shi ne ke tambayar ya matsayin hakan yake a musulunci.
A wannan ba ka'ida ba ce mai kyau, ko kuma ce ba daidai ba ne a musulunci. Mace in ta yi aure ta bar ƙarƙashin wato a dokokin mahaifinta, ta koma ƙarƙashin dokokin mijinta. A nan mijinta ne ke da ta cewa a kanta, shi zai ba ta umarni, shi zai hana ta. Uba yana can tare da matarsa, shi ma mahaifiyarta kenan, shi ma yana ba ta irin wannan umarnin, yana hana ta. Haka ɗabi'ar ta gudana. Yanzu da shi uban ba zai so a ce matarsa ba, wato uwar yarinyar, ita ma ta koma gidansu sai abin da ubanta ya ce sannan za ta yi. Shi ma ba zai yarda da wannan ba, to ya zai kuma yi wa wani shi kuma haka? Saboda haka miji shine wato umarnin miji shi ke gaba. Yanzu inda a ce mijinta, ubanta zai ce ta fita ta je gu kaza, ko ta je ta gaishe da wance, ko ya aike ta gu kaza, mijinta ya ce ba za ta je ba, to a ka'ida shine za ta bi umarnin mijinta ne ba na ubanta ba. Saboda nan hurumin namijin ne, haƙoƙin nashi ne ba na uban ba ne. Uba yana da nasa haƙoƙinsa. Haƙoƙin uba ba su ƙunshi ya ƙwaci haƙƙin miji ba. Ba a ce daga cikin haƙoƙin uba ba shine ya ƙwace namiji ya zama nashi. A'a, haƙƙin miji haƙƙinsa ne, haƙƙin uba haƙƙinsa ne. Abinda yake na ubantaka da za ta yi masa ladabi, ta girmama shi, ta yi masa biyayya cikin abin da yake bai karo da dokar Allah ba, shikenan. Amma ita mace in tana gidan mijinta, to ita ma nan akwai haƙoƙin mijinta a kansa, haƙoƙinsa kuma nasa ne. Uba ba zai iya sare masa da haƙƙi ba, sai dai in shi ya sare da haƙƙin da kansa. Saboda haka baya dacewa iyaye Su shiga cikin hurumin maza, mazajen 'ya'yansu mata da zummar cewa su iyayenta ne, ko ma su ce wai sun ba ta zaɓi, ta zaɓi su ko mijinta. Wannan duk jahilci ne da rashin sanin iyakar haƙoƙin kowane daga cikinsu. Kowanne yana da haƙƙi, kowace haƙƙi kuma yana da iyaka. Haƙƙinka ba zai shiga na wasu ba, ka ci gaba da da'awar cewa haƙƙinka ne kuma ya zama kana da gaskiya, ba zai yiwu ba. Inda haƙƙinka na wani ya fara, kai kuma nan naka ya ƙare. Saboda haka ba ya da hurumin ya shiga haƙƙin miji da umarninsa akan shi ne uba.
To sai wannan tambayar ita kuma take cewa, malam, idan mutum ya yi tsarki na hoge, daga baya sai ya samu ruwa, shin zai sake wannan tsarkin ko kuwa istijmarin ya wadatar?
In aka ce tsarki na hoge shine istijmari, shi ba sunan shi tsarki. In ka sa ruwa to wani tsarki biyu kai kenan. Na dutsen ka yi amfani da dutse ko ka yi amfani da wani abin da ya kawar maka da wannan bawalin ko kuma wannan bahayar, shi kenan ka yi tsarki matuƙar dai ka yi wannan. In ka sa ruwa kuma wani abu ne na naka na ganin dama, amma dai tsarkaka na ka yi ibada ka same ta daga wannan. So babu buƙatar in ka yi sai kuma ka biyo da ruwa. Ba haka ba ne, ba wai larura ce ta sa kai waccan ba. Haka ka zaɓa ka yi, ka sa tishu ka goge bawalin da ka yi ko ka goge abin da ya zama na an samu inka babu abin a tare da kai, shikenan ka tsarkaka. Shi dama ita gusar da najasa shine gusar da aininta, ainin ɗinta, ainihin ita najasar ta gushe. In ta gushe ta kowace hanya ne shikenan ta yi.
To wannan shi ma yake cewa, malam, tambayar sa ce ruwan da mutum ya yi wanka da shi, idan ya yi tsarki da shi tsarkinsa ya yi, alhalin kumfar sabulu ta shiga cikin ruwan?
To yawanci mutane suna gwama tsakanin ɗahara da kuma izalatun najasa. Akwai kawar da najasa, akwai kuma ɗahara. Ita ɗahara kamar misali mu ce wankan janaba ko wankan haila ko wankan biki ko alwala, wannan su ne su ake cewa ɗahara. Yanzu mutum yana zaune ya yi rihi, kaga shi kenan ya zama ba tsahir ba ne shi, duk da cewa ba najasa ce kuma a jikinsa ba. Ita najasa wani abu da ake kiransa najasa ya taɓa ka, kamar fitsari ya taɓa jikin mutum ko bawali abin nan ko ga'idi misali, ko damun masfuh, jini da yake kwaraya kamar an yanka dabba jinin ya taɓa jikinsa, wannan shi ake cewa najasa. Ita sunanta najasa. To ita shi tsarki ana da sharuɗa da ake sharɗantawa ruwa ya zama yana da su kafin ya zama mai tsarkakewa. Shine ya zanto launinsa bai canza ba da wani abu da zai zuba cikinsa, ko kuma abin ɗanɗanansa bai canza ba, haka nan rihinsa wato ƙanshinsa bai canza ba. To in ya zanto waɗannan abubuwa guda uku ba wanda ya canza, to wannan ruwa ne tsahir kuma tahur ne, yana tsarkake, ana iya yin alwala da shi, ana iya yin wanka da shi, ana iya yin wankan biki, wankan haila, duk ana iya yi da shi. Kuma in ya zanto ɗaya daga cikin sifofin nan guda uku ya canza da wani abu wanda ya zuba cikinsa ko da wata najasa ta rinjaye shi, to shi kenan wannan ruwa ba za a yi ɗahara da shi ba. A izalatun najasa, kan mutum ya yi fitsari ko ya yi ga'idi, ya yi kashi, kaga wannan mu a wajen mu sai a ce zai tsarki. Wannan ba shine ɗahara ba, wannan gusar da najasa ne. To shi gusar da najasa, duk abin da zai kawar da najasar ya zanto babu ita, ko da ruwan kumfa ne ya yi amfani da shi ya kawar da wannan tsari wato bawalin daga jikinsa. Mun ɗazu mun yi maganar dutse ko tushu ko tsumma, duk da zai amfani da wannan shi kenan. Abin da ake buƙata shine ainihin ita najasar a ga babu ita a gurin, ya kau. Saboda dan ya yi amfani da ruwa mai kumfa wajen ya yi fitsari da ruwan da yana da kumfa amma ya wanke fitsari, shi kenan ya yi tsarki, amma kuma zai yi wankan janaba da wannan ba. To kaga mu a nan da ya ce ya halatta ya tsarki da shi, ba san me yake nufi ba, tunda shi a gunsa wankan janaba tsarki ne, gawar da najasa tsarki ne.
In yana nufin irin tsarki na bawali ko na ga'idi, wanda ya halatta don ya kawar don abin da ake buƙata shine gusar da ita, shi yasa ake cewa izalatun najasa. Za ga babu izalatun najasa ko a littafin fiqh. Shi kuma tsahara ita ce alwala misali ko wankan janaba, su kuma su ne ake kira tsahara. Mutum zai iya zama ba najasa a jikinsa amma ba tsahir ba ne. Mutumin da ya yi bacci ya tashi, in ka yi bacci ka tashi ai ba najasa tare da kai dan kawai ka yi bacci, amma kuma ka alwarka takari, saboda ka ba sunan ka tsahir ba, ba ka yi sallah haka ba. Wannan shine abin da ake nufi. Na'am.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin ya tabbata hadisi ne ke cewa barin aiki saboda tsoron riya shi ma riya ne?
Ba hadisi ba ne. Akwai magana ta Fudail ibn Iyad ke cewa mutum ya yi aiki don mutane riya ce, mutum ya bar aiki, mutum ya aiki don mutane shirka ne, mutum ya bar aiki don wasu riya ce. Wato in za ka yi ko ka bari ka yi don Allah. In za ka bar wani abu na laifi kada ka bari kawai don saboda mutane suna surutu. Za ka je ce saboda fans ɗina shi yasa na daina kaza, ko shi yasa ka ga bana yin kaza saboda mabiyana suna yawan surutu, kada abin yana damun su, don haka sai na daina. Kaga wannan ba ya bari don Allah ba ne. Wannan shine ake cewa riya ɗin shi kansa. Saboda in za ka bari, ka bari don Allah, saboda shi barin laifi don Allah, wanda duk ya bar laifi don Allah to ana rubuta masa lada ne. Ce faktubuha lahu hasana fa innahu tarakaha li ajli, kamar da ya zo a hadisi. Wanda ya zo zai yi laifi sai ya fasa dan Allah, sai Allah ce wa mala'iku ku rubuta masa wannan dai fasawar da ya yi, ku rubuta masa cikakken lada guda ɗaya saboda ya bari ne saboda ni. Sau haka shi ka bar laifi saboda Allah shi kansa aikin alheri ne, Allah ke rubuta maka lada. Don haka kakka yi shi dan wani, in ka bar shi dan wani kuma ya zama laifi.
To sai shi kuma ne ke cewa malam yana so ya san mutum bakwai cikin sahabbai waɗanda suka yi fice wajen sanin hadisi.
Wajen ruwaita hadisi yake so ce, ba sanin hadisi ba. Wanda suka fi ruwayar hadisi ko aka fi ruwayar hadisansu da yawa, akwai Abu Huraira, shine kusan ya fi duka sauran. Sannan mai biye masa shine Abdullahi ibn Umar, sannan Anas, sannan Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minin, sannan kuma Jabir dan Abdullahi, sannan Abu Sa'id al-Khudri. To da Abu Huraira da Abdullahi dan Umar da Anas ibn Malik, waɗannan dukansu hadisansu sun kai 2000. Daga Aisha har zuwa sauran kuma duka hadisansu ba wanda bai kai 1000 da wani abu ba. Kowanne hadisinsa ya kai 1000 da wani abu. Saboda haka waɗannan su ne ake cewa al-mukthiruna min as-sahaba, wato wanda suke da hadisai da yawa. Ilimi wanda fi kowa ilimi cikin sahabban Annabi sannan Umar, saboda su suka fi lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kowa. Duk inda Annabi zai je suna tare da shi, in ya tafi suna, in ya dawo, in ya fita sai dai in yana gidansa. Saboda haka sun fi kowa ilimi, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri yake cewa kana Abubakar a'lamana, Abubakar ya fi mu duka, ya fi mu ilimi. Amma kuma Abubakar bai da hadisai da yawa. Haka nan Umar hadisansa ba su kai na Abu Huraira ba. Haka nan Uthman ibn Affan, haka nan Ali ibn Abi Talib, dukkan su hadisansu ba su kai yawan hadisan Abu Huraira ba. Yawan hadisan Abu Huraira wajen 5374, duk wanda ma aka samu aka jingina aka tattara. Wanda cewa wannan lissafi ne na Hanyar ruwaito hadisan, ba wai lissafi ne na gundarin hadisin ba. Gundarin hadisin Abu Huraira in ka tara shi bai wuce ɗaruruwa ba, ba zai kai 1,000 ba ma gundarin hadisin maganar. Amma hanyoyin ruwayarsa, ruwace shi ta wannan hanya, ruwace hadisi ɗaya za a iya ruwa shi ta hanya 10, 20, amma duk hadisi ɗaya ne. To hanyoyin ake lissafi. Sannan a cikin hanyoyin akwai wacce ta inganta ma, akwai wacce bata inganta ba. To duk dai aka tattara aka ce 5,000. Saboda amma an ka tattara hadisan Abu Huraira duka, ɗan ɗaruruwa ne, ba su da 400, 500 ba hadisansa gaba ɗaya. To waɗannan su suka fi aka fi yawan riwayar hadisansu saboda su suka samu isasshiyar dama su zauna su karantar da mutane. Saɓanin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, bai jima ba bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 2 ya koma ga Allah. Sannan kuma khalifa ne, ya shagalta da harkar mulki da harkar shugabanci da abubuwa da suka danganci wannan. Baya da lokacin zama, wannan ya zo ya gaya masa hadisi, wannan ya zo ya gaya masa hadisi. Bai daɗe ba kuma sannan bai samu damar ya tsaya ya karantar da hadisansa ba. Hakanan Sayyidina Umar shi ma ya zo ya zama khalifa tsawon shekara 10, shi ma a cikin wannan harka ta mulki, ga yaƙe-yaƙe, ga waye, sauraka shi ma bai samu damar wannan da Abu Huraira ya samu ba. Hakanan Sayyidina Usman da ya shekara 12, hakanan Sayyidina Ali da ya shekara 4. Dukkaninsu in ka duba za ga masu mulki ne, ba su da lokaci isasshe da za su zauna masallaci kawai ana karatu. Kamar yadda Abu Huraira zai zauna yana da halka, yana da majalisi a cikin masallacin Annabi yana ba da karatu. Abu Sa'id al-Khudri yana da shi, wa Anas ibn Malik ya yi tsawon rai sosai, shekara ta 90 da wani abu ya rasu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya daɗe, ya mutane da yawa sun amfana da hadisan da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan hadisan suka yi yawa saboda sun samu dama. Abu Huraira ya rasu shekarar hijira tana da shekarar hijira 58. Kaga ya rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen kimanin shekara 40 da wani abu. To kaga dole zai zanto ya samu damar yaɗa hadisai da yawa da sauran ba su samu ba. Saka wannan shine Abu Sa'id al-Khudri. Kaga shi ma duk da Ibn Abbas da cewa yara ne akan sauran manyan sahabbai, amma kuma sun samu ruwayar hadisai, sun yi tsawon rai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya kai shekara ta 60, wani 70 da wani abu sannan ya bar duniya. Kaga an samu lokaci mai yawa da aka yi yana karantarwa, almajiransa sun samu bantsama ko ina duniya, iliminsa sai ya yaɗu.
To sai mai wannan tambayar wanda yake da tambayoyi yake cewa tambayar ta farko ita ce, shi makaniki ne, idan aka masa gyara ya je sayan kayan gyaran, to mai sayar da kayan yakan ce masa kuɗin kayan 15,000 ne, amma kuma ya rage masa 2,000 ya kawo 13,000 saboda shi ma ya samu wani abu. To yakan je saboda yana zuwa kullum. Shi ne ke tambaya mallam, ya matsayin wannan 2,000 da aka rage masa take?
Matsayinta shine ta mai sayan kaya ce. Mai sayan kaya shine kwastomansa, shi kanikanci yake, zai haɗa masa abin da ya sayo ya biya shi kuɗin aikinsa. Shi kuma kaya na shi mai wanda ya kawo gyara ne, aka je aka sayi kaya da kuɗinsa, aka yi ragi, sai a mayar masa da kuɗinsa. Baya halatta ka ci wannan ragin, sai dai in shi ya halatta maka, ka ce an samu ragi fa a kayan nan, ya ce to riƙe shi kenan, ya zama halal malal ka ci. Amma in ba haka ba ka ɓoye ka ci, to haramun ka ci. Ranar gobe kiyama Ubangiji zai tona asirin, kuma za ka biya shi da kyawawan ayyukanka lokacin da ba kuɗi da za ka biya shi da kuɗi. Saboda haka kayansa ne. Akwai bambanci tsakanin mutum ya sayar da kayansa da kuma ya sayo wani kaya. Ka so mutum kaya, to duk abin da aka samu na ragi ko na sauƙi to kayansa ne, ba za ka cinye ba ka ce ai kai aka yi wa wannan. Baya abin nan. In yau sai ya kai kayan da kuɗinka ka sayar masa, to shi kenan, wannan kayanka ne ka sayar masa da kuɗin da abin nan. Amma ka saya da kuɗin shi kuma a samu ragi kuma ka riƙe ragin, wannan baya halatta.
To sai tambayar ta biyu, wadda ita ma kusan makamancin wannan ce, amma yana cewa ne wa wasu sun kan kawo gyaran amma sai su ce a haɗa komai a musu lissafi daga baya. To shi yakan je ya siyo kayan gyaran da kuɗinsa, idan ya gama sai ya ɗora musu ribarsa a kai ta yadda ya siya gaba ɗaya.
To inda kuɗinsa ya so kaya ya sayar musu, kaga da sauƙi, wannan kayansa ne ya saya kuma ya sayar. Amma In dai kayan su suka da kuɗinsu za a je a sayo, suka ce a sayo kaya, a gaya musu nawa aka sayo su biya, to kaga wannan baya halatta ka zo ka ƙara wani abu a kai. Galibi masu irin wannan sana'o'in sukan shigar da cuta ta haka, kuma wannan shi ke hana sana'ar tasu ta yi albarka. Don mutumin da zai yi sana'a ya sa rashin gaskiya a ciki, to ka sa masa ido, za ka ga shekara da shekaru baya ci gaba. Za ka ga yana ta ci baya ko kuma ya daƙile a guri guda, wasu masu zo daga baya su fi shi saboda rashin gaskiya. Kuma yawancin masu ƙananan sana'o'inmu wannan ita ce ɗabi'arsu, rashin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa albayya bil khiyari ma lam yatafarraqa, ya ce fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Allah annabi yayi maganar masu ciniki biyu da suke da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Annabi ya ce idan suka yi gaskiya suka bayyana abu yadda yake, to sai Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinsu. Idan kuma suka yi ƙarya suka ɓoye gaskiya suka ɓoye haƙiƙanin al'amari, to sai kuma Allah ya bice ya shafe albarkar kasuwancin. To kuma abin da yanzu yake faruwa kenan, wannan mahqul baraka da ake gani, shafewar albarka ta abin nan ta masu ƙananan sana'o'i, abin da yake ja musu kenan. Kai wa mutum gyara ya ce to za a sayi kaza, sai ce to je ka sayo. Ya baka sallahu ne ka je ka so, ka zo ka ce to gashi an samu kaza, an saye shi kaza, ga kuɗin aiki na. In ma kuɗin mota ka kashe zuwa can ka rubuta masa to na kashe kuɗin mota kaza kaza, ga abin da ya tashi. Ka yi gaskiya ka bayyana komai, to sai ka ga Allah ya albarkaci kasuwancinka, mutane daga ko'ina suna kawo maka aiki. Amma da zarar za ka je ka sayo abu 1,000 ka zo ka ce 500,000, wasu ma saboda rashin tsoron Allah.
Kuma ko kaɗan shi baya son ta, ya yi ƙoƙari domin ya so ta amma kuma abin bai yiwu ba, kuma baya son ya ɓata wa mahaifin nasa rai. To sai ya je suka yi gwaji irin na auren nan da ake yi, sai ya sa aka yi gwaji na bogi a wani asibiti domin kasi auren. Sai gwajin yana cewa dukansu suna ɗauke da cutar nan ta sikila, wato suna da ASAS. Shi ne ke tambayar shin ya yi laifi abin da ya aikata?
Gwadin ne ya faɗa haka ko kuwa a ƙarya suka?
Ƙarya kawai da sun shirya.
A'a, ba daidai ba ne ya yi ƙarya. Ƙarya wani abu ne da za ta cutar da shi nan gaba ko ta cutar da ita ɗin. Ka ba da rizon na ƙarya saboda kawai ka kaucewa abin nan ɗinka ba daidai ba ne. Ka fito ka gaya wa mahaifinka, in ba za ka iya yi mata adalci ba in ka aure ta za ka cutar da ita, ka gaya masa ya yi haƙuri. Saboda a haka yanzu ka tilasta maka ka aure ta, ƙarshe ka aure ta ka jingine ta, kuma ita ta ci gaba da cutuwa. Sa ka saka wasu manya waɗanda za su yi magana, ko da zai yi fushi insha Allah wani lokaci ne zai dawo ya fahimci uzurinka. Amma ka yi ƙarya, wannan ƙarya ba ran da duk ya fahimci kuma ƙaryar ka yi, kaga wancan abin yana nan kuma sannan ga ƙarya ka yi masa, abin zai ƙara caɓewa.
To sai wani yake cewa malam, menene hukuncin yin nazarin karatun boko da wasu ɗalibai suke yi a cikin masallaci? Ya ce wasu ma sukan kwana a cikin. Shin wannan zai shiga ƙarƙashin ayan nan ta cikin suratul jin da take cewa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada?
A'a, ayar ba haka take nufi ba. Ayar tana cewa kada ku bauta ma wani a masallaci ba Allah ba. Ba wai tana nufin ka ku yi wata magana ba ko ka ku karanta wani abu a cikin masallaci. Ayar ba haka ta ce ba. Ayar cewa ta yi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kar ku bauta ma wani tare da Allah. Addu'a huna shine addu'a ibada. Kar ku riƙa kiran wani da sunan bauta tare da Allah a cikin masallaci. Amma ba yana nufin kar ku yi wata magana ba sai sallah sai karatun Qur'ani. Ai ba haka take nufi ba. Don haka dan mutum ya je ya karanta wani littafi na boko, shi kansa karatun bokon ai shi ma wani karatu ne da ake buƙatar sa a rayuwa, zai amfani mutane. Da za ka karanta abin da za ka fita mutane su amfana da kai, wannan babu laifi don ka zo ka yi shi a cikin masallaci. Sahabbai sukan zauna a cikin masallaci suna tattaunawa har suna ambatan al'amuransu na jahiliya.
Suna tattaunawa, suna tuna irin abubuwa da suka faru a jahiliya, yanzu gashi Allah ya kawo musu musulunci. Wani ya ce ai shi a jahiliya yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wani abun ban dariya ne. Su ta ƙyaƙyata dariya ma a cikin masallaci. Wata ruwaya suke cewa har wani lokaci wasanni suke a cikin masallaci. Abin nan alhabasha wanda suka zo suka yi wasanni lokacin sallah a cikin masallaci suka yi. Nabi yana tsaye da Aisha radiyallahu ta'ala anha suna ganin ta. Saboda haka duk wani abin da ba wai saban Allah ba ne, kuma ba wai lokacin ibada zai shagaltar da masu ibada ba ne, babu laifi dan an yi shi a masallaci. Misali mutane, 'yan kwamiti su zo su yi mitin a masallaci, ko 'yan unguwa suna da wani abin da ya shafi tafiyar da unguwa ko tsaftar unguwa ko tsaron unguwa, su ce bari mu yi mitin a masallaci, mu haɗu a masallaci kaza mu yi mitin. Kaga dai ba karatun Qur'ani suke ba, ba kuma wani abu ne zikiri ne suke yi ba, amma dai wani abu ne mai amfani a rayuwarsu. To ya halatta su je su yi a masallaci. Don haka ɗalibi ya shiga masallaci ya muzakara, ya bi bitar abin da ya koya don ya yi jaraba, ko da ba karatun addini ba ne, ya halatta, babu komai a cikin haka.
To sai wani yake cewa malam, idan ana sallah mai raka'a huɗu sai liman ya miƙe a ƙarshen raka'a ta huɗu maimakon ya zauna tahiyya ta ƙarshe, to sai mamu suka yi inkiya da subhanallah, amma kuma liman bai dawo ya zauna ba, shin mamun ya za su yi a wannan lokacin?
Sai su zauna, kar su bi shi. Wataƙila shi a zaton shi su ne ba su gane ba, shi raka'arsa ba ta cika ba, sai ya kawo, sai ya zauna ya yi tahiya, ya yi sallama, sai su yi sallama tare da shi. Wannan shine abin da ya wajaba su yi. Idan mutum ya miƙe ya bi shi a haka tare da ya san cewa ƙari zai yi raka a ƙarshe kace ko yawwa, tare da ya san ƙari zai yi a cikin sallar, sannan ya bi shi a haka suka yi ƙari, to shi liman sallar shi ta yi, tunda shi a zaton shi sallarsa bata cika ba, ya cike sallarsa. Shi ko wannan ya san sallar ta cika, ya ƙara wani abu akai, sallar shi ma mu ta ɓaci, ta liman ta yi. Da a ce za su miƙe a lokacin tare da shi, da su san cewa wannan raka'a da za a kawo ƙari ce, an gama sallah, suka bi shi aka yi haka, to sallar su ta ɓaci, shi tashi ta yi. Idan kuma shi ma yana sane, ya san cewa ta cika, amma shi jahilcin sai ya ba shi cewa ai tun da ya miƙe bayar sai wannan dole ya kawo ta, ya kawo ta da gangan ya ƙara, to shi kuma sallarsa ta ɓaci, amma ta mamu sallarsa ta yi.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, idan mutum ya yi saukar Alkur'ani dole ne sai ya yi sadaka?
A'a, ba wani dole ba ma inda aka ce mustahabbi ne dan ka yi saukar Qur'ani, ba wai magana dole ba ko mustahabbi ba inda aka ce in ka yi saukar Qur'ani sai ka yi sadaka. Ita kanta saukar Qur'anin sadaka ce. Da abin da za ka yi ka samu lada, Ubangiji ya baka lada akan sa, aiki ne mai kyau. A zikiri sadaka ce, tasbihi sadaka ne, tahmidi sadaka ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa. Babu zikirin da ya kai Alqur'ani. Sadaka shi kanka karanta shi sadaka ce. To bai na cewa sai kai sadaka? Wata ƙida ce ta jahiliya zan ce, ko ta jahilci, rashin sani, ke cewa in ka saukar Alqur'ani ba kai sadaka ba za ka haukace. Wai mutum ya karanta Alqur'ani in bai sadaka ba, sadakar shine ai abinci a rarraba a ci, to zai haukace. Wannan duk magana ce ta molanka, babu nassi ko ɗaya a kanta. In ka gama saukar Qur'ani, ka yi addu'a, ka roƙi Allah subhanahu wataala alherin da yake ciki, ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya biya maka buƙatunka a dalilin wannan karatu. Wannan shine abin da ake buƙata. Yanzu wani akwai da duk bayan kwana 3 sai ya sauka. Shi ke ce duk bayan kwana 3 sai ya ba da sadaka. In baya da ƙarfi baya so ya daina kenan, ya daina saukar saboda ba shi abin da zai ba da sadaka. Ba haka ba ne. Saboda haka in mutum ya yi sauka, ita kanta sadakar ce a karan kanta, ba magana sai ya abin nan, sai ya yi sadaka.
To sai wannan tambayar ita kuma take cewa, shin ya halatta ga al'umma ko wata ƙungiya a wani gari da ba su da makaranta su karɓi zakkar al'ummar su su gina makaranta don su koyi addini?
To ita asali zakka an faɗi inda za a sata, an faɗi gurare ko hanyoyi guda takwas da su ne masarifin zakka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Waɗannan su ne guda takwas da Allah ya ambata cewa sadaka su ake bawa. Alfuqara su ne mabukata, almasakin talakawa, wal amilina alaiha wato waɗanda su ne suke aikin tattara zakkar da rabata, wa fir riqabi da waɗanda suke bayi ne a buƙatar a taimaka a 'yanta su, ko dai an rubuta musu iyayen gidan su rubuta musu kuɗi da za su biya a 'yanta su, ko kuma suna hannun abokan gaba sun ce sai an biya kuɗin fansa a karɓo su. To duk wannan ana iya ba su. Wal gharimina wal mu'allafati qulubihim, da al mu'allafati qulubuhum su ne waɗanda ake lallashin su, sun sababbin shiga musulunci ne, in ba ana taimaka musu ba wasu na iya zuwa su janye su su mai da su kafirci. To in aka samu haka sai a ba su, ko kuma a'a ba su ma musulunta ba amma ana tare da su, in aka tai ba su wannan zai sa su shiga musuluncin, sai a ba su, duk suna cikin al-mu'allafatu qulubihim. Saboda gharimina da waɗanda suka ci, mutumin da ya ci bashi ya masa nauyi ya kasa biya, in aka samu kuɗin zakka sai a bashi sai ya je ya biya bashi, shi ma sai a bashi, ko da kuwa yana da hali amma yanzu ya ci bashi ba zai ga, sai a taimaka mishi a ciki a bashi ya biya bashinsa. Fi sabilillah ko kuma sabilillah, sabilillah aka faɗi sabilillah alqur'ani ana nufin jihadi, wanda ake fita jihadi, kuɗin da za a sayi dawakai a wancan lokaci ko raƙuma ko kuma makaman da za a fita da su a yi jihadin da su, kamar takubba a wancan lokaci, ko yanzu a ce makaman da za a saya da su ake jihadi. To wannan duk ana iya ɗauka a ba, ko guzurin da za a ba wa shi mai fita jihadi, duk wannan ana iya ɗauka a cikin zakka a yi. Imam Ahmad ya ƙara aikin hajji saboda ya zo a cikin wata ruwaya an kira aikin hajji shi ma fi sabilillah. Saboda haka suka ce ko mutum bai je hajji ba a biya masa kuɗin zakka ya je hajji, shi ma yana da cikin fi sabilillah. Wa ibn sabil shine wanda yake matafi da guzurin saye yanki, ya taho hanya guzurin saye yanki ko aka sace ko ya ƙare, yana buƙatar isa garinsu. To shi ma ko da a garinsu babban mai kuɗi ne, shahararre ne, a wancan lokacin babu banki ko wani transfer ko wani abu, to sai a taimaka masa har abin da zai kai shi garinsu. Waɗansu ne masarifin zakatu samaniya. To wasu sai suke buɗe fi sabilillahi ɗin, duk wani abu sai ai fi sabilillahi ne, sai a gina masallatai a ce fi sabilillahi ne, a gina makarantu a ce fi sabilillahi ne. Malamai sun shigar da ilimi, neman ilimi, kamar ɗaliban ilimi ko malamai wanda suke da ɗalibai a ƙarƙashinsu, duk wannan ana iya ba su zakka ko da kuwa suna da shi. Kamar yanzu malami ko da yana da dukiya, inda ya ƙarƙashinsa akwai ɗalibai da yake taimaka musu ta fuskar karatunsu ko neman iliminsu ko wani abu, to shi wannan malamai sun ce za a iya ba shi zakka, saboda shi ma ilimi wani abu ne wanda yake abin nan. Amma makaman makarantu akwai saɓani, za a iya shigar da makaranta cikin fi sabilillahi ko ba za a iya shigarwa ba. Wasu sun ce za su shiga shi ma gurin da ake neman ilimin ne, in ba an samar da shi ba ilimin ba zai samu ba. Wasu kuma suna ganin a'a, akwai bambanci tsakanin bawa shi mutum da kuma gina guri. Suna ganin bai kamata a buɗe wannan ba. Amma kamar masallaci da wasu ke shigarwa a cikin masarifin zakka baya ciki. Saboda haka in ka buɗe wannan ƙofar sai ka ga takaitawar da Allah ya ce inna ma kawai kawai ɗin nan sai ta zanta tashi daga aiki, sai zama ba kawai ba ne. Abubuwa da yawa, duk wani abin da za ka yi na alheri zai ga fi sabilillahi kake cewa kana yi. Ce za ka gyara kwalbati sai ka ce fi sabilillahi kake yi. Za ka ɗauki kuɗin ka kai wani aikin gayya ko wani abu sai ka ce fi sabilillahi kake yi. Kaga kalmar fi sabilillahi kuma ta zama ta rushe wannan innama da Allah ya buɗe maganar da ita ake cewa masarifu zakati thamaniya. Shi yasa wasu malamai.
Saboda baya halatta da gangan a wuce ta gaban mai sallar nafila. In akwai tazara tsakanin mai wucewar da mai sallar, wannan babu komai, na iya wucewa.
Sai wanda yake cewa, malam, idan aka haifi jariri, shin dole ne sai an yi masa aski ranar suna ko kuwa za a iya barinsa da gashinsa?
A shi askin yana daga cikin sunnoni, abin da yake ake so yin sa ga jariri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi wa jikokinsa Hassan da Hussein lokacin da aka haife su an musu aski. Saboda haka in an masa aski ba wai.